Wannan bishiya ga ta muna gani, ga su nan birjik, ga wata nan, ga wata can, ga wata nan, ga wata nan, duk ga su nan birjik. Amma Bahaushe bai san amfanin darbejiya ba. Ya ku masu kallo da sauraro, ku sani duk wanda yake zaune a ban ƙasa, to Allah ya halicci magungunan cututtukan jikinsa kusa da shi. Yanzu ga beji, da mun san amfanin wannan abar neem tree, amfaninta a gangan jikin ɗan adam, da tuni mun sassaƙe wannan, mun sare, mun sarrafa. Amma sai dai kana jin kan kana ciwo, ɗan zazzaɓi ya kama ka, ka ruga da gudu an je an tsira ma allura. Da za ka san yadda za ka sarrafa bishiyar beji, da za ka magance matsalar zazzaɓin cizon sauro. A ko ni nan masu 'yan shekara 29 abin da ya ƙasa, mun tsinci lokacin da idan mutum yana zazzaɓi ana yago wannan, za a yago haka, haka za a yago, a wanke, a mutsitstsika, a mutsitstsika da ruwa. Idan ya mutsutsuku ya jiku, sai a ce shanye. Kana kafa kai makwat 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 ka shanye, take kawai sai kaga gumi yana keto ma ta nan ta goshi, ka samu lafiya, matsalar zazzaɓi ta kau. Amma yanzu mun daina amfani da wannan, wai an ce yana kashe hanta, wai beji yana kashe hanta, wai ɗaci yana kashe hanta. To ai a magungunan bature akwai masu ɗaci, a je a ɗanɗana falajin, shi zaƙi gare shi ko zuma ce shi, shi ma za ku ji shi da ɗaci. Akwai magungunan da in ka sa shi a baki ya ma fi beji ɗaci. Paracetamol shi ma da ɗacinsa. To saboda haka magana ta gaskiya siyasa ce a ce wai kar mu amfani da bishiyar darbejiya, wai tana kashe hanta. To gashi yanzu an daina shan bishiyar bejin, hantan mu kuma duk ta kamu da ciwo. To me ya kawo mana ciwon? Malam, ciwon hanta ciwo ne da kawai wanda Allah ya kadarta zai kamu da shi, zai kamu da shi. Akwai hepatitis A, B, C da sauransu. Wanda babban mummunan ciwon hanta shine hepatitis B, wanda shi kuma kamar yadda masu bincike suke faɗa, ana kamuwa da shi ne ta hanyar da ake kamuwa da ciwon S. Za a iya kamuwa da hepatitis B ta hanyar haɗuwar jini, ta hanyar sumbata, ta hanyar kaza da dai sauransu. Ba magana ciwon hanta muke ba, amma muna maganar amfanin darbejiya. Kai, sai ma na muku practical yanzu nan. Bari in ci darbejiya don ta magance mu matsalar tsutsar ciki. Mai fama da matsalar tsutsar ciki da zai danƙi darbejiya, duk da na san da ɗaci. Yanzu ni ɗin nan da na ci wannan, ina ci, kun gani, duk abin da ya samu tsutsar ciki, tsutsar ciki zai magance min ita, zan kasa da wannan abu. Mai fama da matsalar haƙori, warin baki, amosanin baki, da shi ya riƙa ciwo, da za ka ɗauko asuwaki, asuwaki ga shi bishiyar beji, ka yi asuwaki da shi, ka tauna, ka dirza bakinka, Allah zai ƙara wa haƙoranka ƙarfi, za su yi fari, za su yi kyau, za su yi ƙyalli, dadashinka za su yi ƙwari, kuma duk wasu cututtuka da suke barazana ga haƙori Allah zai magance maka idan kana yin asuwaki da wato icen darbejiya. Ga dai ta. Wannan tana da matuƙar amfani. Sannan abin da zai baku mamaki, bishiyar darbejiya baƙuwar bishiya ce, bishiya ce da ta zo mana daga Indiya. Kamar yadda bincike wata mujalla ta faɗa cewa shekara 4500 ƙasar Indiya suna amfani da bishiyar darbejiya wajen magance abubuwa da yawa. To daga cikin magungunan da darbejiya take yi, na ɗaya, matsalar gashi. Ina wadda gashinta yake karyewa, ko wanda gashinsa yake karyewa, ko kuma ya rasa yadda zai yi, Baya kyau, baya tsawo. Da za a sami wato man darbejiya, man darbejiya a ɗauke shi a riƙa shafawa a kai, kai na ɗan adam zai yi kyau, kai zai yi sheƙi, kai gashi zai yi baƙi, zai yi kyau sosai da sosai. To saboda haka ‘'yan mata masu siyan mayamayan nan wanda ba su san ma me suke siya ba, da za ku ɗauko man darbejiya ku riƙa shafawa a kanku, da kun ga yadda kanku zai yi kyau. Kuma wannan ba shi da side effect. Da yawa magungunan zamani in sun yi amfani, it has a side effect, in ji Bature, duk da ni ma ba iya turancin ne ba, amma dai suna da wani ɓangare da suke cutar da ɗan adam. Amma man darbejiya a matsalar kyan gashi laya-laya, hajiya, inda za ki amfani da wannan, magana ta ƙare. Idan muka zo maganar ƙwari, wannan ‘'ya'yan darbejiya suna kashe ƙwari da gaske. Misali, muna yara muna ganin 'yan mata suna dandaka ƙwallon darbejiya. In sun dandaka shi su cakuɗa, in za a yi musu kitso sai su shafa a kai. Wannan yana kashe kwarkwata. Duk wata kwarkwata, mace mai kwarkwata wadda wata ta tsefo haka sai ta tsefo kwarkwata 40. To ke da kike da tawaga tawaga, runduna runduna kwarkwata, da za ki dandaka wato ki dandaka a ƙwallaye na 'ya'yan bishiyar beji, ki cakuɗa ki zuba a kanki, duk wata kwarkwata, duk wani zago, duk wani wato wani cinnaka cinnaka da wani abubuwan da suke kama gashi, sa kushe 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 ake cewa ko me, duk za su mutu. To mu ɗauko bayan kashe ƙwarurruka, ina manoma wanda suke cewa wakensu ɗan kuturu ya kama. Ɗan kuturu wani ƙwaro ne da yake cin wake. Ƙwarin da suke cin amfanin gona, da za a ɗebo ƙwallayen bishiyar beji, a zago ganyen bejin, a dake su a su luƙui-luƙui, ka tace su, ka zuba su a cikin ruwa, ka gauraya ya yi rikituf, ka je ka fesa wa wakenka, ka fesa wa duk wani tumatirinka, duk abin da ya shafi ƙwari da suke cin wannan, take Allah zai ma maganin su, za su mace, sannan kuma ka sami wato amfaninka ya lafiya, saboda ɗimbin sinadaran da Allah ya ajiye a jikin wannan bishiya ta beji. Ina kuma mai fama da amosaninka, dandruff? Bayan can na muku maganar lemon tsami yana magance dandruff, to haka nan wannan bishiyar beji tana magance matsalar dandruff, amosaninka. Da za ka ɗebe shi shi ɗin ma, ko ka samu man darbejiyar, ko kuma shi wannan ka ɗebe shi, ka daka shi ya zama gari, ka dandaka, ka dake, ka dake, ka sa man shanu ka kwaɓa wa kan, ka mulke kan naka da shi. In Allah ya yarda, duk abin da ya shafi matsalar amosaninka sai labari. Wani zai ce yana fama da matsalar ciwon ido. Kai ma mai fama da matsalar ciwon ido, da za ka yagi wato ganyen darbejiya, in ka ɗebe shi ka tafasa shi ya tafasa, sai ka tace, sai ka ɗebi ruwan kana wanke idonka da shi, musamman da safe ka wanke, kana wankewa, duk wata kwantsa-kwantsa, duk wani yana-yana, duk wani hazo-hazo na ido, matsalar ido, jan ido, kwantsa ido, take za ta fita fayau. Allah ya magance maka ta hanyar yin amfani da ganyen beji wanda yana bayan gidanka ko yana bayan gidanki, amma kin watsar da shi. Ina mai fama da ƙurajen pimples, ƙuraje na pimples sun fito maka, ƙurajen balaga, wannan shi ma yana da matuƙar amfani a fannin wato magance wannan. Yaya ake amfani da shi? A daka wannan ganyen beji, idan ya daku sai a tankaɗe shi ya yi luƙui-luƙui. Idan ya yi luƙui-luƙui sai a ɗebi cokali 2 a zuba a ruwa a kwaɓa. In za a kwanta bacci sai ka goga a fuskarka, ka koma horo da ganyen darbejiya. Da ka kwanta safiya na yi, Sa ruwan zafi ka wanke wannan ruwan. To insha Allahu nan take wato matsalar abin da ya shafi pimples an gama da wannan matsala. Bayan nan akwai kuma masu fama da matsalar ciwon kunne. Ciwon kunne, da za a samu garin darbejiya a haɗa da zuma, a ɗan kwaɓa da ruwa, a toshe kunnen da shi da auduga, insha Allahu Allah zai bayar da wato waraka akan abin da ya shafi matsala ta ciwon kunne. Mai fama da matsalar sanyin mara, ƙanƙancewar mazakuta, rauni a lokacin mu'amala aure, wannan da za ka daka shi, ka tara shi ka daka, ya yi lunƙui, sai kuma ka je ka ɗebo kamar cokali 10, sai ka kwaɓa shi da zuma lita 1, ka cakuɗe, ka cakuɗe, ka cakuɗe. To da safe kafin ka ci komai ka sha cokali 1, da daddare ka sha cokali 1. Duk abin da ya shafi matsalar ciki, wato tsutsar ciki, sanyin mara, wato matsalar ƙanƙancewar mazakuta, za ka fi tsarar da wannan abin kai tsaye kamar yankan wuƙa. Wata za ta ce ai ni amarya ce, ai mun magana gyaran fata. Ina masu son fata su ta yi luwai-luwai irin tawa, irin tau ga ta nan limbis. Wani zai ce ka ji shi ba, wai fata su limbis, to tawa limbis ce. Idan kina son fata ki tafi tawa laushi, tafi tawa kyau, ki nemi man darbejiya, ki riƙa gogawa a hannunki, ya fi duk wani mai na gyaran fata da za ki sa. Domin akwai man da in an sa shi ƙona fatar yake yi, ya ƙona ta, ya wato ya zama rana tana iya dukanta, tana iya cutar da kai. Amma man darbejiya da za ki riƙa goga shi, ai insha Allahu simple yadda kika san auduga haka wato a fatar ki za ta koma. Zan tsaya a nan ba dan na gaji ba, in Allah ya so kuma ya yarda za mu ƙara ɗaukar wata bishiyar mai muku bayani a kanta. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi a cikin wannan bayani Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Saraka sunana Hafizu Muhammad Kano, Najeriya. Nambobin wayanmu da ake turo mana da saƙonni ko a kira ko magana ta WhatsApp 08144613030 ko 08022999691. Kar a manta a yaɗa wannan bidiyo don al'umma su amfana. Akwai inda ake samun bidiyoyinmu a YouTube, muna da channel sunanta Aminu Kano TV, amma yanzu mun mayar da ita Dr. Hafiz Kano TV. Saboda haka ko ka rubuta Aminu Kano TV ko ka rubuta Dr. Hafiz Kano TV, to insha Allah za su kai ka ga wannan channel tamu. Ko kuma a Facebook akwai kamfaninmu International Islamic Medicine and Clinic, shi ma a Facebook in kun yi sacin wannan suna da insha Allah za a samu bidiyoyinmu. A TikTok akwai channel ɗinmu guda biyu ne, ɗaya sunanta Dr. Hafiz. In ka sa Dr. Hafiz za ka ga hotona da wata hula. In kuma ka ƙara sa Dr. Hafiz Kano, nan ma za a samu wato a channel ɗinmu ce guda biyu wadda muna ta karantarwa a cikinta. Akwai waɗanda suke yaɗa bidiyoyinmu, suke yaɗa shi ga al'umma da yawa, kamar akwai Taskar Murtala Kawo a Facebook, ita ma ku shiga cikinta wato za ku ga bidiyoyi, ko kuma Taskar Murtala Kawo wadda take a YouTube, shi ma ku je ku yi masa subscribing da sauransu. Akwai wata tasha ta wani sabon mai magani ɗan Nijar, ana ce mata Najeriya Nijar TV, shi ma yana ɗora abubuwa da suka shafi magani, za ku iya jewa ku saurara. Mutanenmu na Nijar, muna nan ba daɗin daɗewa ba zan sauka Nijar. Idan na sauka Nijar zan sauka Niyami. Za mu kamar sati 2 mu yi wa'azi, sannan kuma mu bayar da magani kyauta. Za mu zo muku da alhairai mutanen Nijar, ina ƙaunar ku sosai da sosai. Ina ma sa ran watakila in na zo Nijar in dawo Najeriya da buzuwa, in Allah ya so kuma ya yarda. Allah ya mana albarka, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya biya mana bukatunmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.